وجد عندها رزقا.
Allah sai ya karɓi wato wannan addu'a tata daga Nana Maryamu, daga ita mahaifiyar tata. Allah ya karɓi ta kyakkyawar karɓa. Allah ya dinga tasar da ita da kyakkyawan tashi. Ya zama wato tana tashi a kowace rana irin tashin da ɗa yake yi a gaban mahaifiyarsa a cikin shekara guda. Wato kenan a cikin kwana 14 a sati 2 ta zama cikakkiyar budurwa. Sannan kuma wato da ta haife ta, da ta same ta, ta to gashi ta kaiwa wato limaman da suke kula da hidimar ɗakin Allah, masu hidima a wannan guri. Ta ce ga wannan ya ta alƙawarin da ni tsakanin da Ubangiji. Sai kowanne ya ce ina so shine zai ɗauki renanta da shayar da kulawa da ita. Aka rasa wanda zai bar wani. To sai suka ce to abin da ya kamata a yi ƙuri'a kan cewa dukkanin wanda ya ci wannan ƙuri'a to shi kenan ya zama shi zai ɗauki kulawa da ita. A kan sharaɗin za a je a dinga jefa alƙaluma a kan ƙoramar Urdun. Duk wanda ya caka alƙalaminsa, to wanda ya caka alƙalamin, alƙalamin ya faɗi. Inda ya faɗi to baya ciki. Amma wanda alƙalaminsa ya tsaya to shi ne za a ba shi shayar da ita. To ana jijjefawa sai na Annabi Zakariya sai ya tsaya kyam akan ruwa. Aka ce an ban masa. Saboda haka ya ɗauko ta ya ci gaba da renanta.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Annabi Zakariya'u ya zama shi ne mai kula da ita. Sai ya zama ya zo ya gina mata dogon bene kan hasumiya, ya kai mata ɗaki a cikin hasumiya. Ba wanda yake zuwa inda yake sai ita. Da wani dogon tsani nasa, shi yake ɗauko tsaninsa daga gida ya zo ya saka, ya kai mata abin sha da abinci. In ya gama ya ɗauke tsanin sai mai da shi gida. Amma abin mamakin shine sai ya zama duk sanda ya je wurinta to sai ya dinga samun wani abin marmari wanda a wannan lokaci a Falasɗin in zamanin sanyi ne ba a samun sa sai a lokacin zafi. In kuma ya je lokacin zafi sai ya samu abin marmarin da ba a samun sa sai a lokacin sanyi. To shi kansa abin sai ya daure masa kai. Ya ce ya Maryamu, ta ina ke samun wannan abincin da duk Falasɗinu babu shi a yanzu?
نعم. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله.
Ya ce wannan daga Allah yake. Allah ne ke kama wannan abin da ka gan shi a yanzu.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Kuma wallahi Allah yana azurta wanda ya ga dama ba da wani hisabi ba. Wannan shine wato abin da aka fara gani a wannan zamani na bayyana karama, karamatul auliya. Ita na Maryamu an mafi magana mafi inganci an ce ita ba annabi ce ba, waliya ce. To ga irin abin da yake bayyana a gare ta daga karama. Ana zuwa gunta a zamanin ɗari a samu ɗan marmarin da ba a iya samun sa a wannan ƙasa gaba ɗaya sai a lokacin zafi. In an je kuma a zafi sai a samu abin da ba a samun sa a wannan ƙasar gaba ɗaya sai lokacin sanyi. A samu abinci dafaffe a gabanta wanda shi Annabi Zakariya ya san ba shi kawo wannan abincin ba. Da ya tambaye ta, ya Maryamu anna laki hadha, ta ina kike samu wannan? Qalat huwa min indillahi. Daga Allah yake. Dan an ce wannan abincin ma daga aljanna ake kawo mata shi. To saboda haka sarkin da ya ɗauko abinci daga aljanna ya kawo wa a sai da Maryamu ba tana annabiya ba, wannan abin da ya karama ce a tare da ita. Saboda haka malamai suke cewa, malaman tauhidi suke cewa wato inkarin musun karamar waliyai zai kai mutum zuwa musun mu'jiza annabawa. Saboda da karama da mu'jiza duk Alƙur'ani ne kawo labarinsu. Gashi a nan karama ce ake magana kuma cikin Alƙur'ani Allah ya ba mu labarin abin da ya faru na karama. To shi yasa suka haɗu akan cewa kamar shi Malam Ibrahim Laqani a cikin Jawharatul Tauhidi yake cewa wa athbitan lil awliyal karama wa man nafaha fan badan marama. Ka tabbatar da yana daga abin da ake son dukkanin mai imani da Allah ya yadda da shi a cikin imaninsa, ya yadda da karamar waliyai. Cewa man nafaha, wanda ya kore maka karamar waliyai, fan badan marama, shi ma ka jefar da maganarsa. Dan me za a jefar da maganarsa? Ai karamar a nan gashi Allah ne ya kawo ta. To ta yaya wanda ya jefar da magana Allah, dan me shi ba za a jefar da maganarsa ba? To haka lamarin yake.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة.
A nan ne Annabi Zakariya'u ya roƙi ubangijinsa, ya ce ya Allah, ka bani zuriya ɗayyiba mai tsarki daga gare ka.
إنك سميع الدعاء.
Allah kai ne sharoko.
فنادته الملائكة وهو قائم وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
Shi ne ake cewa daga mu da kasawa. A take addu'ar Allah, ina so ka bani ɗa, aka ce da Jibril ya masa ban bashi. Jibril ya kirawo shi yana tsaye a cikin mihrabi a cikin masallacinsa, cewa Ubangiji ya ce in gaya maka yana maka albishir da samun ɗa sunansa Yahaya, mai gaskatawa da kalma kasantacciya daga Ubangiji, shi ne Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kuma shugaba ne shi, sannan abin kiyayewa ne daga shafar mata, kuma annabi ne shi daga cikin bayan Allah managarta.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر.
Ya ce, ya Ubangiji, ta ya za a ce in samu ɗa, ina da ɗa, bayan wato ga girma ya riske ni, na kai kimanin ƙarshen shekara 120, matata bakarara ce, tana shekara 100 ba ɗaya, ta ina za mu samu ɗa?
قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Ya ce, ai lamarin yadda Allah ya gaya maka nan haka zai tabbata, dan Allah shi ne yake halittar abin da ya ga dama, zai halarci ɗa daga gare ku.
قال رب اجعل لي آية.
Ce to Ubangiji, ina so ka nuna min alama wadda za ta tabbatar da cewa matan nan ta samu ciki daga gare ni.
قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا.
Ce to alama ka shine daga sanda ka zo masallaci ya zama waɗanda ka saba hira da su ka kasa magana da su, ba za ka iya fahimtar da su komai ba sai ta hanyar nuni, ka ishara, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, amma za ka yi magana ka kasa. To da ka ji haka, to ta samu cikin nan. Babu abin da za ka iya yi a wannan hali sai ambaton Allah. In zikiri ne za ka iya yi, amma magana ba za ka iya ba tsawon kwana 3.
واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Kai ta ambaton Ubangijinka ambato mai yawa, sannan kai tasbihi a cikin safiya da yammaci.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
Ka ambata lokacin da Allah yake cewa da mala'ika Jibrilu, ya Maryamu, wallahi Ubangiji ya zaɓe ki, ya tsarkake ki daga shafan maza, ya kuma zaɓe ki akan matayen zamanin ki, ya fifita ki akan su.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Ya Maryamu, ki biyayya ga Ubangijinki, ki yi sajada, ki yi ruku'u, ki sallah tare da masu yin sallah.
ذلك من أنباء الغيب نوحي إليك.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wannan abin da ka ji ina cikin labaran gaibu da muke wahayi sai zuwa gare ka.
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
Ba ka tare da mutanen nasu a sanda suke ƙoƙarin jefa alƙalumansu akan ruwa, suna yin ƙuri'a kan cewa wane ne wanda zai ɗauki renon ita sai da Maryamu.
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Ba ka tare da su a sanda ke jayayya kan cewa wane ne wanda zai ɗauki shayar da ita da renanta.
إذ قالت
Ballantana ka sani haka, ba wani labari sai da muka sanar shekacin Alƙur'ani.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه.
Ka ambaci lokacin da mala'ika Jibril yake cewa da Maryamu, lalle Allah yana miki albishir da samun kalma ya gare shi, wato shine ɗa.
اسمه المسيح عيسى ابن مريم وجيها في الدنيا والآخرة.
Kuma Allah ya raɗa masa suna da cewa sunansa Almasihu Isa ɗan Maryamu, wato abin shafa ko mai shafa da izinin Ubangiji. Shi Annabi Isa Almasihu mai alfarma ne shi a duniya da lahira.
ومن المقربين.
Kuma yana cikin bayan Allah managarta makusanta zuwa gare shi.
ويكلم الناس في المهد وكهلا.
Sannan za a haife shi, zai dinga magana da mutane sanda yake shimfiɗar gunya, shimfiɗar jarirai. Sannan zai dinga magana da mutane sanda yana gwarzo ɗan shekara 30 da abin da yake na sama.
ومن الصالحين.
Kuma ina cikin bayan Allah managarta.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر.
Maryamu ta ce, ya Ubangiji, ta ya za a ce ina da ɗa bayan babu wani ɗan adam da ya taɓa shafata ko da aure ko da waninsa?
قال كذلك الله يخلق ما يشاء.
Jibril ya ce yadda Allah ya gaya miki nan haka abin da ya kasance. Shi kuma Allah shi ne mai halittar abin da ya ga dama, kuma sai ya halicci ɗa daga jikinki ba da uba ba.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Ai shi Ubangiji Ba abin da yake kan da garki a tsakanin lamarinsa. Duk sanda ya tasan hukunta lamari, zai ce da abin nan samu, shikenan kawai abin sai ya samu.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Allah zai sanar da shi rubutu da hikima da Attaura da Injila.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم.
Kuma zai sanya shi manzo zuwa Banu Isra'ila a cikin kuruciyarsa. Saboda haka sai Jibrilu alayhi salam sai ya busa a cikin zanin rigar ita a sai da Maryam. Yana yin wannan busa sai ga ciki ya samu da umarnin Ubangiji subhanahu wata'ala. Lokacin da Allah ya aiko shi idan ya manzo zuwa Banu Isra'ila, sai ya je musu ya ce hakika ne na zo muku da ayoyi daga Ubangiji na a bisa gaskiya ta.
إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله.
Yace wallahi ni zan dinga halittar muku, zan suranta muku daga cikin yunƙu, zan mulmula muku abin da yake na kamar tsuntsu a cikin kamanninsa, sannan sai in busa masa rai da izinin Ubangiji, sai ya tashi sama ina tafiya da izinin Ubangiji.
وأبرئ لكمها والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله.
Annabi Isa alayhi salatu wasalam bai taba da cewa shi dan Allah ba ne. Duk inda zaka ji inda yake faɗa cewa matan da yake faɗa inda za mu zo gaba, inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alni nabiyyan, ni bawan Allah ne. Bai taɓa nasa da cewa shi dan Allah ba ne duk inda yake. To saboda haka a nan ma da yake cewa zan halitta muku da abin da zan halitta muku da shi daga cikin wato yunƙu, fa anfuhu fihi, zan busa ne a cikin sa, fa kuma ta'iran, sai ce bi iznillah, bi izinin Allah. Idan Annabi Isa Allah ne, to kuma a gurin wani Allah zai nemi izini? Ba sai aikin Allah ba? To saboda ya san shi ba Allah ba ne, sai zan busa masa amma da izinin Allah, saboda shi ba Ubangiji ba ne.
وأبرئ لكمها والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله.
Haka kuma zan dinga warkar da makaho wanda aka haife shi bai taɓa gani ba, da mai ciwon kuturta wanda ya tsummari sun gutse ne sun faɗi, da na shafa na ce Ruhul Qudsi, sai an yatsu su fito, sai ido ya fito. Amma duk wannan zai shi ne bi iznillahi, izinin Ubangiji na.
وأنبئكم بما تاكلون وما تدخرون في بيوتكم.
Zan dinga ba ku labari da abin da kuke ci da wanda kuke ɓoyewa a cikin gidajenku, a cikin rumbunanku, da izinin Ubangiji.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
Kuma a cikin wannan abin da na gaya muku, to akwai alama wadda ke nuna gaskiya ta in kuka kasance masu ba da gaskiya da Allah.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم.
Na zo muku ina mai gaskatawa da abin da ke gabana na Attaura, don halatta muku abin da aka haramta muku kafin zuwa na.
وجئتكم بآية من ربكم.
Na zo muku da aya bisa gaskiya ta daga Ubangijinku.
فاتقوا الله وأطيعون.
Duk tsoron Allah, ku biyayya gare ni a cikin umarni na.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه.
Wallahi Allah ne mahalicci na, shi ne mahaliccinku, shi kaɗai za ku bautawa.
هذا صراط مستقيم.
Wannan abin da nake kasa ɗin nan da abin da nake umarninku da shi na cewa inna Allaha rabbi wa rabbukum, to wannan shine tafarkin Allah madaidaici.
فلما أحس عيسى منهم الكفر قال من أنصاري إلى الله.
To lokacin da Annabi Isa ya hasashen za su kafirce mutanen nan nasa, har ma suna nufin za su kashe shi, sai ce to ya ku mutane nawa zai taimake ni a cikin tafiya zuwa Ubangiji?
قال الحواريون نحن أنصار الله آمنا بالله واشهد بأننا مسلمون.
To sai hawariyawa, waɗannan wato masu ban gaskiya na ƙololuwa a cikin mutanensa, suka ce mu ne mataimakan Allah tare da kai. An ce su ne wanda suka fara ba da gaskiya da shi, su 12. An kira su wato hawariyun saboda hawarul bayadi, wato suna faranta kasa da sa kaya kalkalkal farare, kuma dukkaninsu wato fararen kaya ne da su. Saboda haka suka ce mun ba da gaskiya da Allah, kuma ka shaida hakika mu musulmi ne, mun ba da gaskiya tare da kai.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Suka ce ya Ubangiji, mun ba da gaskiya da abin da ka saukar da shi na Injila, sannan mun ba Annabi Isa, ka rubuta mu daga masu yin shaida da kare ta kar ka.
ومكروا ومكر الله.
Sai suka shirya makilci akan yadda za su kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Suka shirya, suka tsara wanda zai zo masa kisan gila, ya daddatsa shi. Allah kuma ya shirya musu sakamakon makircin nan, Allah ya kawo masa da wannan sharri nasu.
والله خير الماكرين.
Allah ne fiye yin masu iya sakamakon makirci, suka tsaro wanda zai zo ya kashe shi. To shi kuma Allah ya shirya masa cewa sai ya aiko masa da wani girgije mai kamar farar sajjada, ya hau kai, shikenan sai ya harɗe akan wannan shimfiɗa ta girgije, Allah sai ya sama da shi, ya ɗauke shi.
إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا.
Ka ambata san da Allah yake cewa ya Annabi Isa, hakika ne zan ɗauke ka zuwa sama, zan ɗaukake ka zuwa sama ba tare da mutuwa ba, sannan kuma zan tsarkake ka, zan nisanta ka ga waɗanda suka kafirce, zan sanya ka kuma.
وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة.
Zan ɗora waɗanda suka bi ka a saman waɗanda su ba da gaskiya da kai ba har tashin alƙiyama.
ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
Sannan makoma ku ta tabbata zuwa gare ni, zan yi hukunci tsakaninku cikin abin da kuke sassaɓawa cikinsa.
فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة.
Amma kafiransu zan musu azaba matsananciya a cikin duniya da lahira.
وما لهم من ناصرين.
Ba su da mataimakan da za su hana azabar Allah gare su.
وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فنوفيهم أجورهم.
Amma waɗanda suka ba da gaskiya suka aikata kyawawa, za mu cika musu ladaddakinsu.
والله لا يحب الظالمين.
Allah baya son azzalimai, yana mummunan hukuma gare su.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Ana gama wannan, Allah sai ya ku Annabi Isa alaihi salatu wasalam wannan farin girgijen, aka yi masa shimfiɗa da shi, ya hau kai kuma yana sallama da mahaifiyarsa. Mahaifiya tana kuka, shi ma yana kuka. Sai ta makalkale shi, hadari ya fara ɗaga shi sama, ya ce yi haƙuri, ki rabu da ni, na tafi, amma alƙiyama za ta haɗa mu. Saboda haka ya tafi zuwa sama. An ce wannan ya faru a cikin Falasɗin, a Baitul Maqdis. An ɗauke shi zuwa sama yana ɗan shekara 33. Ya mahaifiyarsa ta rayu bayan tafiya da ya yi mata shekara 6. Al-Imam Bukhari da Muslimu sun ruwaito hadisin da yake cewa lalle Annabi Isa alaihi salatu wasalam zai sake saukowa duniya. Wato in ya sauko duk da alƙiyama zai sauko, zai zo ya yi shari'a da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai kashe dujal, zai halatta kashe duk inda alade yake, za a kashe shi a duniya. Za a karya abin da ke ce masa crossing, da abin da yake wannan keran da yake akan cocina za a ɓaɓɓalle shi, ba za a ƙara ganin sa ba. Sannan zai ɗora jizya akan dukkanin waɗanda su imani da Ubangiji ba. Sannan zai zauna a cikin doron duniya kimanin shekara 40. Bayan ya rayu shekara 40, sannan zai tafi a Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallama, annan zai ƙarasa rayuwarsa, annan zai rasu bayan ya cika shekara 40. Sannan za a yi masa sallah, za kuma abin da shi a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم.
Wannan abun ambato ne lamarin Annabi Isa shine muke karanta labarinsa gare ka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, na daga ayoyin Ubangiji na Alkur'ani da kuma ayoyi wanda suke masu hikima cikin ma'anoninsu.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم.
Wallahi misalin Annabi Isa a cikin bakuncin lamarinsa kamar misalin Annabi Adamu ne, an sifanta abin da yake bako da wanda ya fi shi bakunta. In ana mamakin Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah ya halicce shi daga uwa ba daga ɓangaren uba ba, to kuma ga wanda yake mishi bakunci shine Annabi Adamu, wanda aka yi shi ba daga uwa ba, ba daga uba ba, daga ainihin ƙasa Allah ya halicce shi.
خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Allah ya halicce shi daga turbaya, bayan ya tabbatar da halittarsa sannan ce kasance ka zama mutum rayayye, sai ya kasance mutum rayayye.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Wannan gaskiya ce kasantacciya daga Ubangijinka ya sallallahu alaihi wa sallama, kada ka zama daga masu yin kokonto da ita.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم.
Ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya jayayya da kai akan lamarin Annabi Isa, ice maka yana da wani ilimi daban banda wannan abin da na gaya maka cikin Alkur'ani, Allah ya ce to gaya masa, ku zo ka gaya musu, ka ce da su ku zo mu haɗu, ku kirawo ‘'ya'yanku, mu kirawo ‘'ya'yanmu, ku fito da matanku, ku fito da matanmu, ku fito da kawukan, ku fito da kawukanmu.
ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Sannan mu kaskantar da kai a cikin addu'a, sannan mu ce Allah ya tsine wa maƙaryata akan lamarin Annabi Isa. Abin da za a yi kenan.
نعم.
To shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kirawo wato Nasara na garin Najrana, ya ce da su ku zo, ku zo mu tsinakayya da ku kan lamarin Annabi Isa. Suka ce to za mu yi shawara. Saboda haka suka kirawo mu abota ra'ayi a cikinsu, suka ce me shawara ku akan wannan? Suka ce to kun dai san wannan bawan Allah annabi ne na Ubangiji, kuma babu wanda yake tsinakayya da annabi face Allah sai ya halakar da shi. Saboda haka suka yi ban kwana da wannan wanda ya ba su wannan shawara, suka tafi suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam tuni ya shirya, ya fito gashi ga Sayyidina Al-Hasan, Sayyidina Al-Hussein, Sayyidina Fatima, Sayyidina Ali, ya ce da su duk abin da na faɗa ku ce amin. Saboda haka suka zo suka tar da shi ya shirya, yana jira ya tsinakayya. Suka ce a ai mun zo mai sulhu da kai ne. Bayan sun yi sulhu sun tafi, sai manzo Allah yake cewa wallahi da sun yi wannan tsinakayyar ba za su koma ba, duk abin da suka mallaka sai Allah ya kona shi, sannan su Allah ya ƙone su baki ɗaya. Ba za su koma can da komai ba sai ya ƙone, sannan su Allah zai kona su. Allah ya taimake su su yi ba.
نعم. إن هذا لهو القصص الحق.
Wallahi wannan su ne kissosi labarai na gaskiya.
وما من إله إلا الله.
Babu wani Allah da ya dace abota masa sai Allah.
وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Wallahi Allah shine mabuwayi mai hikima cikin tsarinsa.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
In sun ba da baya, wallahi Allah masani ne shi da mabarnata.
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم.
Ce ne ya ku Yahuda da Nasara, ku zo ya zuwa kalma madaidaiciya tsakanin mu da ku.
ألا نعبد إلا الله ولا نشرك به شيئا.
Shi ne kada mu bauta wa kowa sai Allah, kada mu shirkanta kowa da shi.
ولا يتخذ بعضنا بعضا أربابا من دون الله.
Kada wasu mu su ɗauki waɗansu ababen bauta ba Ubangiji ba.
فإن تولوا فقولوا اشهدوا بأننا مسلمون.
In sun ba da baya bisa kaɗai ta Allah, to ka ce da su lalle mu masu shaidawa ne kan cewa Allah maɗayanci ne.
يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده.
Ya ma abota littafi, me yasa kuke jayayya akan lamarin Annabi Ibrahimu bayan ba saukar da Taura da Injila ba sai bayan zamaninsa?
أفلا تعقلون.
Me yasa ba ku hankaltar bacin magana ku?
ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم.
Faɗa kika ji ya ku waɗannan, gashi ku ne kuke jayayya akan abin da kuke da ilimi a kansa, shi lamarin Annabi Musa da Annabi Isa. A cikin riya ku cewa wai suna kan addinin ku a cikin maganar ku.
فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم.
To me yasa kuke jayayya akan abin da ba ku da ilimin sa? In kun jayayya akan abin da kuke da ilimin a kansa, me yasa za ku jayayya akan abin da ba ku sani ba?
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah shi ne masanin komai, amma ku ba ku san komai ba.
ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا.
Kuna danganta Annabi Ibrahim zuwa wato addinin ku na Yahudanci, shi ku Allah ya tsarkake shi daga wannan. Ya ce Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa ba Yahude ko ba Nasare ba.
ولكن كان حنيفا مسلما.
Sai dai ya tabbata wato mai bin addinin totar, kuma shi musulmi ne. Sunan addinin Annabi Ibrahim musulunci, sunan namu musulunci, sunan sauran addinai musulunci.
وما كان من المشركين.
Bai taɓa zamowa daga mushrikai ba.
إن أولى الناس بإبراهيم
Wanda yake dacewa da shari'arsa a cikin mafi yawan abubuwa, da kuma waɗanda suka ba da gaskiya tare da shi, mu kenan al'ummarsa sallallahu alaihi wasallam.
والله المؤمنين.
Allah ne mataimakin mu'minai.
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم.
Lokacin da Yahudawa suka jarraba kiran sai na Mu'azu dan Jabalu da Hudayfa ibn Limani, Da Ammaru dan Yasiru radiyallahu anhum, suka ce suna kiran su zo zuwa addinin su na Yahudanci. Sai Allah yake cewa wani yanki na Yahudawa sun so su batar da ku, wato zuwa abin da kau da ku ga abin da kuke kansa na shari'a.
وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
To da kuwa sun ɓadda ku ɗin, to da ba za su ɓatar da kowa ba sai kawo kansu, domin laifin kansu Allah zai ɗora shi.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Ya kuma abuta littafi, me yasa kuke kafircewa da ayoyin Allah bayan kun tabbata gaskiyarsu?
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Ya mu abota littafi, me yasa kuke cuɗanya ƙarya da gaskiya, kuke ɓoye gaskiya bayan kun tabbatar da gaskiyarta?
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون.
Wani yanki na ma'abuta littafi suka dinga cewa, su ne Yahudawa suke cewa da shashinsu, ku je ku ba da gaskiya da abin da aka saukar wa waɗanda suka ba da gaskiya na Alƙur'ani, ku ba da gaskiya da shi wasu awoyi na wuni, sannan ku kafirce da shi a waɗansu lokatai kuma na wuni, don wataƙila idan kuna haka to za ku dinga sa musu shakka da wasa, wataƙila sai su dawo su dinga irin abin da kuke yi.
ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم.
Kar ku yarda da kowa sai ga wanda ya bi addinin ku na Yahudanci.
قل إن الهدى هدى الله أن يؤتي أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم.
Gaya musu ka ce ai shiriya shiriya Allah ce. Kar ku dinga ɗaukar cewa ba za a ba wa kowa abin da yake shiriya ba sai dai idan yana bin abin da yake na addinin ku. Allah yana iya ba da shiriya ga duk wanda ya ga dama daga bayinsa.
قل إن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء.
Kada ku yi musu wannan dan kada su dinga jayayya da ku gaban Ubangijinku. Kuma gaya musu ku ce da su lallai fifiko ne na Allah ne, ina ba da shi ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa.
والله واسع عليم.
Allah mai malauciyar baiwa ne, masani ne da wanda ya cancance ta.
يختص برحمته من يشاء.
Yana keɓantar wanda ya ga dama da rahamarsa.
والله ذو الفضل العظيم.
Allah ne mu abokin fifiko mai girma.
ومن أهل الكتاب من إن تامنه بقنطار يؤده إليك.
Akwai daga ma'abota littafi wanda inda zaka amince masa da dinare, to da wani ɓangare na dutse mai babba, sai ya dawo maka da shi saboda amanarsa.
ومنهم من إن تامنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما.
Akwai kuma daga cikinsu wanda saboda rashin amanarsa inda zaka ba shi ajiyar dinare ɗaya, ka ɗan matsa ka je ka dawo, in ka ce ba na abina, sai ce bai san ka ba, ba zai amsa ya baka ba in dai ba ka tsaya ka tabbata a kansa ba.
ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل.
Wannan ta tabbata, wannan abin da suke yi dan sun kasance suna da aƙidar cewa ba wani laifi da suka yi idan sun zalunci Larabawa. Wato shi Balarabe kamar wani bawansu ne, da abin da suka dama sai su yi masu, ba abin da Allah zai musu. Haka aƙidar Yahudawa take.
ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Suna dangantawa Allah ƙarya bayan sun san cewa su maƙaryata ne.
بل من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين.
Bar dai wanda ya cika da alƙawarinsa ya tsoraci Allah, wallahi Allah yana son masu tsoronsa, yana kyakkyawan sakamako gare su.
إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم.
Wallahi waɗanda suke musanyo alƙawarin Ubangiji, suke musanya shi da rantsaran nan nasu, suke musanya shi da ɗan tamani ƙanƙani, waɗannan ba su da ko ƙarfan fana a ranar alƙiyama. Sannan Allah ba zai musu duban rahama ba, sannan ba ko zai zance da su ba don fushi da yake da su a ranar alƙiyama.
ولهم عذاب أليم.
Azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب.
Hakika daga cikin Yahudawa akwai irin su Kabu ɗan Lashrafu, munafukai masu zaƙin harshe wanda suke musanya abin da ke cikin Alƙur'ani, suna musanya kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ke cikin littafinsu.
Dan ku dinga zaton cewa kamar abin da suka musanya ɗin nan kamar haka yake, kuma Allah ya san baya daga cikin abin da Allah ya saukar.
ويقولون هو من عند الله.
Suna cewa wannan daga Ubangiji yake.
وما هو من عند الله.
Shi ko Allah ya san wannan ba daga gare shi yake ba.
ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Suna dangantawa Allah ƙarya bayan sun san cewa su maƙaryata ne.
ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوءة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله.
Bai kamata ga wani mutum da Allah ya bashi littafi ko kuma ya bashi hukunci, shine shari'a ba, Allah ya bashi annabci, sannan ya koma yana cewa da mutane ku zamo bayina ba Ubangiji ba.
ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون.
Sai dai abin da ya kamata ya dace ga mutumin da Allah ya bashi littafi, ya bashi shari'a, ya bashi annabci, ya dinga cewa da mutane ku zamo tsantsantattun bayin Allah, ababen dangantawa zuwa Ubangiji, saboda abin da kuka kasance kuna saninsa na abin da aka ba ku a cikin wannan littafi da abin da kuke karantawa a cikinsa.
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا.
Bai kamata wani mutum kuma ya dinga umarninku da cewa ku dinga riƙon mala'iku da annabawa ababen bauta ba.
أيامركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Dan me zai dinga umarninku da kafirci bayan kun kasance musulmi?
وإذ أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة ثم جاءكم رسول مصدق لما معكم لتؤمنن به ولتنصرنه.
Idan da babu wani abu a cikin Alƙur'ani sai wannan aya wadda ke nuna girman manzon Allah a gurin Ubangiji, da ita kaɗai ta isa. Inda ba wani abu Allah bai ce komai a kansa ba sai wannan, to da duk ta wakilce su. Allah yake faɗa masa sallallahu alaihi wasallama, ka ambata sanda Allah ya ɗauki alƙawari daga annabawa, wato ga abin nan da na baku na daga littafi da hikima, shine annabci kenan. Idan kuka riƙe wannan annabci da littafi da hikima, sannan idan manzo na ya zo muku a ƙarshen zamani wanda yake mai gaskatawa da abin da yake tare da ku da littafin da kuke da shi, za ku ba da gaskiya da shi, za ku taimake shi.
قال أقررتم وأخذتم على ذلكم إصري.
Ya zama dukkanin annabawan da Allah ya aiko su kafin shi sallallahu alaihi wasallama, sai da Allah ya musu wannan tambayar. Suka ce mun tabbatar da haka. Allah ya tambaye su, kun tabbatar da haka? Kun yarda annabin ƙarshen zamanin nan idan ya zo za ku ba da gaskiya da shi, za ku taimake shi, za ku riƙe wannan alƙawarin tsakaninku da Allah, tsakaninku da mutanen da suke tare da ku? Annabawa suka ce Ubangiji mun yarda za mu ba da gaskiya da shi, za mu taimake shi, wannan alƙawari mun ɗauka, mun ɗauko al'ummatan baki ɗaya. To sai wannan ta tabbata, annabi ya yarda da wannan, Allah zai ce to na naɗa ka annabin Allah.
قالوا أقررنا.
Annabawan sai Ubangiji mun tabbatar da haka.
قال فاشهدوا وأنا معكم من الشاهدين.
To sannan Allah sai ce to ku shaida ku annabawa da ma waɗanda suke kallo na mala'iku, ku shaida cewa yanzu na tabbatar da kai ka zama annabi, kuma ni ma mai shaida ne kan wannan abin da ka faɗa.
فمن تولي بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون.
To fa dukkanin wanda ya ba da baya daga wannan alƙawarin da ya ɗauka tsakaninsa da Allah, annabin duk da ya ɗauki wannan alƙawari tsakaninsa da Ubangiji ya tabbatar da shi, ko idan da ta ƙadiri a ce zai warware wannan alƙawarin, a gurin Allah waɗannan su ne fasikai.
أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها.
Yanzu wani Allah kuke riƙon sabon bauta bayan Allah shi ne wanda dukkanin halittar da ke sammai da ƙasa suka miƙa wuya zuwa gare shi a bisa biyayyarsu, da wanda suke biyayya gare shi a bisa tilashinsu.
وإليه ترجعون.
Ko zuwa gare shi ake mayar da ku ya saka muku.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم.
Ya Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, faɗa musu mun ba da gaskiya da Allah da abin da aka saukar gare mu da abin da aka saukar ga Annabi Ibrahimu da Annabi Isma'ilu da Annabi Ishaku da Annabi Yaqubu da 'ya'yansa Da abin da aka bai Annabi Musa da Annabi Isa da annabawa daga Ubangijinsu.
لا نفرق بين أحد منهم.
Ba ma bambancewa tsakanin wani ɗaya daga cikinsu, mu ba da gaskiya da wani, mu kafirce da wani.
ونحن له مسلمون.
Mu masu tsarkake ibada ne ga Ubangiji.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Duka wanda ya ƙage wani addini daban ba musulunci ba, har abada Allah ba zai karɓi wannan a gare shi ba, sannan kuma shi a lahira yana cikin taɓaɓɓu.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات.
Allah ba zai shirye mutane ba da suka kafirce bayan imaninsu, sannan suka yi shaida da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, kuma hakika ya zo musu da hujjoji bayanannu.
والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah ba ya shirye mutane azzalumai.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Waɗannan sakamakon su nan ga Ubangijinsu shine tsinuwar Allah ta tabbata a kansu da tsinuwar mala'iku da mutane baki ɗaya.
خالدين فيها.
Masu tabbata ne cikin wannan rantsuwa ta Allah, ta mala'iku, ta mutane.
لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Ba za a sauwaƙa azaba gare su ba, sannan ba za a jinkirta musu don hanzari ko tuba ba.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Sai dai waɗanda ya zama sun tuba kafin wannan lokacin ko bayan haka, sannan sun gyara aikinsu, sannan sun nemi gafarar Ubangiji. To wallahi Allah mai gafara ne mai jin ƙai a gare su.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Wallahi waɗanda suka kafirce da Annabi Isa bayan imaninsu da Annabi Musa, sannan suka sake kafircewa, suka ƙara kafircewa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, waɗannan Allah har abada ba zai karɓi tubansu ba. Waɗancanan ku kuma su ne batattu.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به.
Wallahi waɗanda suka kafirce har suka mutu suna masu kafirci, waɗannan har abada Allah ba zai karɓi wani abin da yake na fansa daga gare su ba, ko da ya kai cikin ƙasa ne na zinare, ko da sun bi fansar Allah ba zai karɓa ba.
أولئك لهم عذاب أليم.
Waɗancanan ka azaban mai raɗaɗi ta tabbata gare su.
وما لهم من ناصرين.
Ba su da masu taimakon da za su hana azabar Allah a gare su. Salatin 10 ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Istighfari 12. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Ya Latifu 12. Allah ya musulun Kano, Allah ya tsare gabansa da bayansa, Allah ya tsare magabatansa. Allahumma bi rahmatika ummana waqfina sharra ma ahammana wa ala al-iman al-kamil wal kitabi was sunnati tawaffana wa anta radin anna. Ighfir Allahumma lana wa liwalidina wa limashayikhina wa li ikhwanina fi Allah ta'ala ahya'an wa amwata wa li kaffati al-muslimin ajma'ina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Mai martaba sarki ya ce a gawa masu sauraronmu an ga wata na Ramadanu, to sai mai fatan Allah subhanahu wataala ya hore mana ibadar wannan wata mai albarka, kuma irin alkhairan da suke cikinsa Allah ya rubutar da mu da su baki ɗaya. Allah ya hore mana dukkanin abin da yake na lafiya da abin da lafiya za ta ci a ciki, ya samu daga cikin masu samun rahama da gafara da yantawa a cikinsa. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gafarta laifukanmu, Allah ya jikan magabatanmu, duka waɗanda suke mana wasiya da bukatu Allah ya biya bukatunsu, Allah ya biya namu bukatun. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, abin da duk yafi ƙarfin mu ke tashin hankali mu a wannan ƙasa, Allah ka yi mana maganinsa. Sai Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin adada kamalillahi wa kamalihi wa kamalihi. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. إيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من Allah ka amintar da mu bisirrin Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.